Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkamu da haka da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Mushakata. Shirin da ke zuwa muku ta wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke na babban birnin tare Abuja. Shi ne wanda yake mai da hankali ko kuma ya saba amsan bakunci wato daga shahararrun wato masu shirya fina-finan Hausa, misali ko daga kamfanin Kannywood da kuma wasu ɗaiɗaikun kamfani. A wasu lokacin kuma muka amshi bakuncin wato shahararrun makawa waɗanda muka zanta da su domin mu ji tarihinsu, gwagwarmaya da kuma inda aka dosa a game da ayyukansu na yau da kullum. A wasu lokutan kuma mukan amshi bakuncin waɗanda suke fashin baki kan al'amuran yau da kullum akan abin da ya shafi wato a harkan fim. Kamar ne da aka saba a koda shi yau da ni Yusuf Shehu Koro wanda yake zan jagoranci shirin, wanda kuma kafin in gabatar muku da bakuwa a daidai wannan lokaci, wato ma'amshi wata wato shahararriyar jaruma ce wanda ta fito daga Kannywood, wanda ta yi tattaki za mu ce daga Kaduna, ai daga Kano ne koko daga Kaduna, ta kawo mana ziyara har nan babban birnin tarayya Abuja. Idan lokaci yayi za mu gabatar da ita domin ku ji sunanta, ku ji tarihinta, ku kuma ji wato gwagwarmaya da sauran abin da ba a rasa ba ta inda aka taso da kuma inda yake da kuma inda aka dosa a masana'antar a Kannywood. Kafin shirin namu ya ci gaba, za mu ɗan yi ratse, idan muka dawo za mu gabatar muku da baƙuwa, ku ɗan saurare mu. To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga ratse. Kamar yadda sanarwa ya gabata cewar yau a ɗakin namu mun amshi bakuncin wata babbar jaruma ce, wato wannan ba kowa bace illa Amina Abdullahi Adamu, wadda aka fi mata lakabi wato da Ummi a BY. A malama Ummi, muna muki barka da zuwa.
Barka dai Malam Yusuf, da fatan mun same ku lafiya.
To ga ki a Kaftan TV, ba za mu ce a karan farko ba, amma ya kika ƙara ganin Kaftan TV a daidai wannan lokaci?
A gaskiya alhamdulillah, Kaftan TV haka nake so dama. Ana so idan ka zo waje wani lokaci ka sake dawowa ka ƙara ganin improvement, abu yana ci gaba, ya canza, ka san cewa lallai to alhamdulillah.
A malama Amina Abdullahi Adamu, wadda aka fi miki lakabi ko aka fi sanin ki da wato Ummi wato BY kenan. A duba da cewar masu kallon mu suna tare da mu a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri wato na Mushakata, wanda yake a ya saba zanta wato da manyan jarumai, wanda yake cewar kuma sai gashi yau Allah ya taimake mun ƙara zakulo ta babbar jaruma a wato ta tattaki ta shigo cikin wannan ɗakin shirye ko kuma cikin wannan shiri namu. A taƙaice muna so ki gabatar mu da masu kallo takaitaccen tarihinki da kuma dalilin shiganki wannan masana'anta ta Kannywood ko kuma harkan shirya fina-finai.
To, assalamu alaikum masu kallo, da fatan mun same ku lafiya. Malam Yusuf, ina maka fatan alkhairi. Kamar yadda ka ke tambaya na, ni Aminatu Abdullahi Adamu, ni yar garin Kaduna State ne, amma ana kira na da suna Umi, ni kuma sai na haɗa na mai da sunana ya zama Umi BY. Ni yar garin Kaduna ne, haifaffiyar Kaduna State, da iyayena da kowa nawa a nan suke, a nan na tashi ne primary school ɗina, secondary school ɗina dai har na kai ga na je high institution. Bayan nan kuma dama tun farko ina da ra'ayin harkan industry, na tashi da son abin a cikin yawa. Na tashi da son abin a cikin zuciya na. To a hankali a hankali dai farko da waƙa na fara.
Na'am, farko.
Bayan na gama makaranta na ba, da waƙa na fara farko. Bayan na fara da waƙa, ana tafiya ana tafiya kuma a hankali sai kuma na tsinci kaina a harkan fim, ina ɗan yin fim kaɗan kaɗan, ina comedy, ina dai da sauransu. Sannan kuma ban faɗin maka inda ni karatu na ba. Na yi primary school ɗina a Command Children's School da ke Jaji, sannan kuma na zo na yi secondary school ɗina a Gire, na ƙarasa a Giwa. Bayan haka kuma na yi School of Nursing nan Makarfi, sannan na yi karatu a Kad Poly, na karanci Mass Com. Shi kuma a School of Nursing na Makarfi na karanci Health Information Management na karanta.
To duba da wato wannan takaitaccen tarihi naki da kika bayar, wato masu kallon mu za su ce to wai a wato ita Ummi BY, shin kila ba mamaki za ki ga so da dama za ki ga muna fira da wasu jaruman, za ki nuna cewa ai wani tun yana primary, wani tun yana sakandare, sai ki ga wato asalin abin da ya fara jan sha'awan shi kenan. Daga ke, daga wani yanayi ne kika ji kin fara, duk da kin ce kin fara da waƙa ne?
Ni dai ina secondary school ne, lokacin ina secondary school ne na ga ina kallon fina-finan Hausa, sai abin yana burge ni. To amma kuma bacin na gama secondary school ɗina, na je ina Kad Poly, A nan lokacin ma da nake Cat Poly, a lokacin ne na fara mu'amala, irin na yi friends waɗanda suke waƙa, mawaƙa kenan. To daga baya tunda ina zuwa studio ɗinsu muna gaisawa, ina ganin yadda suke abubuwan su, sai wani daga cikin su ya ce yauwa, sai wani daga cikin su ya ce why not ni ma in gwada yin waƙa, in fara yin waƙa in gani, tunda dai ina da sha'awan harkar industry, amma in fara da waƙa in gani mana.
To abin yana ƙara kwanta miki a rai.
To shine sai na fara da waƙa.
Na'am.
Kaji yadda aka yi na fara waƙa kenan.
To ita da wata waƙa kenan kika fara?
Gaskiya waƙan da na fara nashi ne, waƙan shi ne na kan shi. Ya yi ma wani, da ya ma wani sai ya ce to ni in ɗaura muryar mace.
Na'am.
To kaji waƙan da na fara kenan.
Na'am, to a wannan lokaci kenan.
A wannan lokacin.
To duba da cewar kin ce tun kina makarantar sakandare kika fara sha'awa saboda kina tare da waɗanda suke waƙa. To kuma gashi
Ina makarantar secondary ban san kowa ba.
Na'am.
Hausa na, ka gane Hausa na?
Eh.
Ina secondary school ai ban san kowa ba.
Eh.
Kawai ina dai kallon fim ne. In ina kallon fim sai ina sha'awan da yin ina da sha'awan su yanda suke acting.
To a lokacin da kike kallon fim ɗin nan, eh, a lokacin da kike kallon fim ɗin nan, a lokacin da kike kallon fim ɗin nan akwai wani jaruma ko ta jarumi wanda kike ganin suna burge ki a daidai wannan lokaci?
Jarumi ɗaya ne yake burge ni.
Na'am, wa kenan?
Allah Ubangiji ya masa rahama, Ahmed S. Nuhu. Shi ne kaɗai jarumin da yake burge ni a wannan lokacin.
To. Mm.
Don har ya kai akwai lokacin kafin ya rasu ɗin, don har ya kai mun je gidan shi da ya aure, da muka je Kano hutu, muka je gidan shi da ya aure, muka je muka gaida matansa.
Mm. Mm.
Lokacin ya aure Hafsat ba daɗewa.
Mm.
To ka ji yadda aka yi kenan shi.
Na'am, to duba da cewar misali a duk wanda ka je an ce ya fito ya shahara, kafin ya kai ga wani mataki akwai mataki na gwagwarmaya, musamman kuma wannan sana'a wato ta harkar shirya fina-finai akwai ƙalubale da ake fuskanta.
So,
Shin lokacin da kika wato fara tunanin shiga wannan sana'a, shin baki fuskanci wani ƙalubale daga iyaye ba?
to ni dai gaskiya ban fuskanci ƙalubale daga iyayena ba, saboda farko ma a lokacin da na fara waƙa ɗin, na fara ɗaura waƙa ne a lokacin da kaina na fara ɗaura, tunda ba su san na ma yi ba. Ka gane Hausa?
Mm.
Tunda ba waƙa na ba ne, waƙan wani ne ya ce in gwada in gani.
Mm. Mm.
Na fara ɗaura waƙa ne ba ma su san ma na ma yi a lokacin ba. To inda akwai abu ɗaya, akwai lokacin da aka yi wani fim ne haka, na raka wata jaruma.
Mm.
Da na raka ta sai ta ce to tunda na raka ta ana neman wata wanda za ta yi wani, ana neman wanda za ta yi wani role, sai ta ce to in yi mana. Ka gane Hausan abu?
Mm.
To bayan na yi wannan role ɗin, da fim ɗin ya fito a irin a lokacin ana haskawa a gidan kallo haka. To bacin wannan fim ɗin ya fito, irin mutane suka kalla, 'yan unguwa ana ta magana, ana ta magana, har shi ne mahaifina ya gani, aka ce mishi ai an gani a fim. Sai ya zo yake dariya yake ce a Ummi, ya na ga ana ta nuna ki kaman wata ya tsaya. Ni kuma ba ma san ma me yake nufi ba tunda ni ba yauwa ni ba sai yake ce ana ta nuna ki a gari kaman wata ya tsaya.
To eh, a wannan lokacin. Eh.
Na ce kaman wata ya tsaya kuma me ya faru? Sai ya ce ba kin fito a fim ba? Sai ni dariya, ya ce ko ba ke ba ce? Sai na ce ni ce. Sai ya ce to shikenan. Ni dai bai nuna min komai ba, bai ce min komai ba, bai nuna min wani ɓacin rai ba, kawai sai ya dariya da irin yauwa bai nuna min ba.
Mm, ko wata damuwa. Mm.
To kawai ni kuma da na ga haka sai na ci gaba da abubuwa na, har ma ya kai limit ɗin da idan zan yi aiki ma in ma bani da shi, in zan yi waƙa an ce min yi, ko wani aiki in zan yi, ko kuma an yi inviting ɗina location ba ni da kuɗin zan tafi, za su iya ɗauka aljihunsu ba ni su ce min in tafi.
Na'am, a wannan lokaci.
Har yanzu
Na'am.
ni dai tun da na fara, gaskiya tun da na fara ban samu matsala da iyayena ba, sai dai mutanen dai waje dai wa'inda dai dole dama a mutanen waje sai ka samu wanda zai ce ba daidai ba, wannan ba kaza ba, bai kamata kai kaza ba, ko a 'yan uwa abu yau wato.
To za ki iya mm. Eh, ko a dangi ko dai wasu ɗaiɗaikunsu haka.
Amma a ta ɓangaren mahaifiyana da mahaifina suna ma ba ƙara bani ƙwarin gwiwa ne ma.
Mm.
Wani lokaci ma idan ma zan yi abu na zo ban yi ba, sai ka ji mama na tana cewa ke a ko da yaushe kina abu amma mene ana cewa menene irin ban yi serious akan abin da nake so na yi ba.
Eh, baki mai da hankali eh, eh, ko jajircewa.
Eh, ta dinga min faɗa akai. Ya yauwa ya kamata in jajirce akan abin da ni na akan business ɗin da ni na zaɓan ma kaina.
Mm. Mm, da kanki.
Yauwa haka.
Na'am.
To kawai ni ban samu matsala da su ba.
Za ki iya tuna fim ɗin da aka fara haska ki ko fim ɗin da kika fara fitowa har al'umma suka san ki sosai?
Gaskiya fim ɗin da na fara fitowa shine wanda na zan ce fim ɗin da na fara fitowa Shine fim ɗin Mizani na.
Na'am, sunan To, sunan fim ɗin kenan.
Mizani. Yawa, sunan fim ɗin kenan Mizani.
To, wani role kika taka kenan a wannan fim?
Na fito a matsayin supporting character daga jaruman fim ɗin sai ni. Ni nake support, ni kawar jaruman fim ɗin ne.
To, shi a wato a role ɗin da kika taka kenan. Na'am. To, so da dama za ki ga cewar a duk wanda kika ji an ce yau ya shahara, ba ma wai sana'an fim ba, a komi za ki ga akwai ƙalubale da gwagwarmaya, tashi nan faɗi nan tashi nan. A lokacin da kika shiga wannan masana'anta ta Kannywood, shin wani ƙalubale ne kika fara fuskanta?
Gaskiya akwai ƙalubale sosai da sosai a masana'antar Kannywood, ba ma shi ba dai kaɗai ba, har waje ko ina akwai ƙalubale. Amma na cikin Kannywood, tunda dai ni a ciki nike, ban san wasu sana'a ba, akwai ƙalubale sosai. Especially in kana so ka more ma harkar industry ya zama created, ya zama business ɗinka, ko kana waƙa naka na kanka. In kuma fim za ka yi, ya zama kai kana producing ɗin fim ɗinka naka na kanka. Ka fara da producing ɗin fim ɗinka naka na kanka, to shine wannan ba ka za ka samu matsala ba, saboda menene? Dukiyar ka ne, kuɗinka ne, kai za ka kira a zo a yi. To amma kuma idan har ba naka ba ne, kana so ne a saka, akwai matsaloli da dama, akwai ƙalubale sosai.
To, akwai wulakanci, akwai wannan, wannan, akwai wannan, Akwai wannan.
Akwai abubuwa, a lot of things. Akwai a lot of things.
Na'am. To, shi misali dole sai kana da kuɗi zaka fara producing ɗin wato shi fim kenan?
Ba dole ba ne. Wa'insu za ka ga ba da kuɗinsu ba, amma kuma za ka ga ai an musu. Ka gane Hausan abin? Amma ni the best wanda nake ce maka, wanda ba za ka samu matsala ba, in ya kasance kuɗinka ne, kana da kuɗinka, kai producing ɗin aikinka. In kai producing ɗin aikinka na farko ya wuce, to saura ba ma sai ka sake yi ba, kawai za a dinga kiran ka ne saboda kayi naka na kanka. Ka gane Hausan? Ba wanda ya isa ya maka wulakanci, ba wanda ya isa ya bi ka da magana, ko da maganan banza ne, babu. Ka gane Hausan abin?
Eh.
Saboda ai kai kayi ma kanka fim, ka fito da kanka, kuɗin ka kashe, kai ma kanka. Amma kuma ya kasance kai kana bi ne sai a sa ka a'a kaza kaza, ka gane, akwai matsaloli da mutum yake fuskanta sosai da dama kafin nan har ka kai ga achieving.
To, da gaske ne cewar jarumi ko jaruma a in ba ta da kyakkyawan fahimta ko alaka da darakta, kusan ba a iya ba ta waɗanda za ta taka wato al'umma santa?
Gaskiya ana samun wannan sosai, zan iya ce maka da gaske ne.
To, me yake kawo hakan?
Son zuciya.
To.
Son zuciya ne ke kawo haka, saboda menene? Idan har ka yi ma mutum abu dan Allah, kana da lada dan Allah wajen shi, ma zai mutunta ka dan Allah. Amma idan ka yi ma mutum abu don wani biyan bukatan kanka ne, to ka tashi a banza, kuma shi ma karan kanshi in bukatan nasa ya biya a wajen shi, a banza kake. Me yasa kake ganin ga masu kuɗin nan, jaruman nan suna da kuɗi, amma ba sa taimakon waɗanda suka yi musu hanyar yin abu? Saboda sun san ta yadda suka shiga, sun san kuma wani irin matsala suka samu da su, sun san kuma mene suka yi musu. Shi yasa za ka ga ko kallon su ba sa yi idan sun yi arziki wasu.
To jama'a masu kallon mu, wato kuna dai tare da mu ne daga nan sashen Hausa na Kaftan TV Hausa a cikin wannan shirin namu na wato Mu Shakata. Yanzu kuma za mu ɗan yi ratsi, idan muka dawo shirin namu zai ɗora. To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawa daga hutun rabin lokaci. Yanzu kuma shirin namu zai dora. Ummi BY, barkanmu da dawowa.
Yawa.
Mun dan sha ruwa mun dawo. Kafin mu dan je hutun rabin lokaci, kamar kina bayani, sannan kuma yanzu mun dawo, muna so zaki dora.
Kamar yadda na gaya maka ɗan na ce maka, za ga a lot of them, majority matan Kannywood, idan sun yi arziki ba su cika taimakon waɗanda suka yi musu.
To yawanci duk wanda wato likafan shi ta sama bai cika gwai do in baya ba ko yan ƙasa.
Kamar misali, bari in maka misali yadda za ka gane gwari-gwari. Kamar a ce kai min hanya na shiga Kannywood. Ka gane Hausa?
Eh.
Har na samu duniya ta sani.
Har na samu na zama wani abu ne arziki. Ka gane Hausa? Sai ka ga kuma wai sai a da a ce an yi abandoning ɗinka. Bacin kai ya kamata a ci arzikin nan tare da kai.
To an barka gefe guda.
Ka gane Hausa? Sai kuma a yi abandoning ɗinka, a aje ka gefe ɗaya daban.
Na gane.
Ma ba ma za a ma sake bi ta kanka ba, ma wata ma za ma ka kira ta a waya ma ba lalle ma ta ɗauka ko ta saurare ka ba.
To a kira ka da rashin tausayi ko rashin tunani ko hangen nesa.
Saboda abin suna yawanci sukan duba abin da kai musu a baya. Ai ba dan Allah ai kai musu ba. Wasu ba dan Allah ba ne, duka abin taruwa ne aka yi aka haɗa ta da son zuciya. Ka gane Hausa? Kamar kai ne ka taimaki mutum dan Allah, ai ko menene wallahi tallahi ba zai manta da kai ba, kowane matsayi zai taka.
Na'am.
Ka gane Hausan abin da nake nufi?
Eh.
To an yi shi ne akan wani biyan buri da biyan bukatan kai. Amma idan dan Allah ne, zaka gani komai kai dan Allah, dole sai ka samu sakamakonsa.
Kuma kin ga misali cewar duk wanda ya maka salon arziki, kowane mataki ka taka dole yana da kamasho, ba za ka taɓa manta da shi ba.
Ba za ka taɓa manta da shi ba, yana nan da kamasho, kuma ba za ka taɓa manta da shi ba, balle kuma har kai abandoning ɗinsa ba.
To wato wannan yana ɗaya daga cikin ƙalubale da ake fuskanta a masana'antar Kannywood.
Sosai kam, sosai kam.
Na ta sanadiyan ka kama wani hanya sai ya zo ya zama abin da ya zama, wato kawai sai ya mai da kai tsani, kai ya manta da kai kenan.
Ba ma kai ka kasa gane Hausa na ne.
Mm.
Ina maka magana idan din Allah mutum ya yi.
Eh.
Idan mutum ya yi abin ya ma mace din Allah ne, babu yanda za a yi ta manta da shi.
Mm.
Ai shi ma ya biya buƙatar sa ya yi kai sa.
Mm.
Ka gane Hausa? In ka yi don Allah, ya za a yi abinka? Ba wai maganan ka yi tsani ba.
Na'am.
Ai tsanin da dalili aka yi sa.
Mm.
Ka gane Hausa? Ban san da yawan irin Hausa kake buƙata maka ba.
To duba da cewar misali in muka ƙara koma abin da ya shafi shi wannan masana'anta na wato shirya fina-finai. Shin kafin ki fara shiga wato wannan masana'anta na shirya fina-finai, shin kamar kina da wani zaɓi na cewar kin fi so a baki role kaza wanda kike ganin kin fi ƙwarewa wajen za ki taka rawa?
Ai shi mutum idan yana so ya zama jarumi baya zaɓen ma kansa role. Duk role ɗin da aka ba ma jarumi ya yi shi perfect ya hau shi, shine jarumtaka.
Mm.
Kowane irin role aka baka ya kasance cewa za ka iya, to shine matsayinka na jarumi.
Na'am. Na'am. To duba da cewar a cikin abubuwan da ke shiryawa har akwai wannan shirin na abin da ya shafi wato nishaɗantar da jama'a, wato a comedy, eh, shi ma comedy kenan.
Comedy.
Shin shi wannan irin wannan shi yaya yanayin alaƙan tsarin shi ke da kuma shirya fina-finai?
Wannan alaƙar tsarin comedy daban, wannan simple way ne, is the most easier way a yi shi a mutunta juna.
Na'am. To ƙaramin hanya. Na'am.
Za ka yi comedy ɗinka na kanka, za ka iya collaboration team da waɗanda kuma suke yin comedy, ku haɗa team a yi tare, a gudu tare, a tsira tare. Wannan baka da wannan babu matsala a harkan comedy ko kaɗan.
Mm. Wato bai kai a
Babu ma matsala a harkan comedian ko kaɗan, babu matsala a harkansa.
na'am.
Saboda kamar kai ne kana zaune, za ka iya creating in joke. Ka kira ka ɗauka, ka kira a zo a ɗauke ka abinka. Ka yi ka wuce wajen.
Na'am.
Ai short short abu ne ai.
Mm.
Episode episode haka, short short abubuwa. Shi babu wani kamar ni ne ina zaune a nan zan iya comedy.
Na'am.
Ina zaune a nan zan iya yin comedy wanda zan sa.
Mm.
Kaga ai ba wani abu ba ne wanda zaka ce akwai wani matsala, akwai wani abubuwa. Shi wannan clean work ne.
Na'am. To duba da cewar misali a yanzu kina yin waƙoƙi sannan kuma kina yin harkan fina-finai.
Mm. Mm.
Shin gaba ɗayansu duk kina haɗa ne lokaci guda ko duk wanda ya taso kawai kikan yi shi ne?
Duk wanda ya taso yin shi nake, ka san ba a haɗa gudu da sosa katare.
Eh, eh.
Ba a haɗa abu waje ɗaya. Duk wanda ya taso, idan yau zan yi waƙa, zan yi waƙa. In gobe zan yi aiki, zan fita location, zan fita location. Duk abin da ya taso ba a haɗawa lokaci ɗaya.
Mm.
Kowanne ana ba shi lokacinsa.
So da dama za ki ga in kika gama waƙa akwai wanda za ki ga kowa da ɓangaren da ya fi ƙwarewa.
Mm.
Wani za ki ga ya fi mai da hankali ɓangaren abin da ya shafi wato soyayya, wani kuma ko biki ko kuma irin waƙoƙi irin 'yan siyasa ɗin nan. Ke wane ɓangare ne kika ga kin fi ƙwarewa?
To ni dai kaga ina waƙan siyasa, ina waƙan biki, ina birthday, suna, ina tallata irin advertisement haka, ina waƙan irin wanda zai a tallata waje, ina advertising.
Mm.
Sannan kuma ina waƙan soyayya, ina normal waƙa, ina kuma hip hop.
To masu kallon mu dai yanzu suna tare da ke, ko akwai wata waƙa da ta zo miki yanzu za ki ɗan iya ɗan rera ko da cikin minti 1 wanda ba za ki zai nishaɗantar da masu kallon mu a daidai wannan lokaci.
Iye na na ye, ye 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 Iye nana ya cire mama da inna da baba. To an kawo kuɗin toshi na cire mama. Iye nana ye, aye yara ye nana ya cire. Saurayina kenan shine wanda ya kawo kuɗina. Ɗaya tamkar goma kenan wanda zai zamanto mijina. Bayan shi ba wanda zai samu guri na zama a raina. Shi nake fatan ya zama mijina a ɗaki mai cire mama.
To, ni abin da riƙe wannan waƙa toshi toshi toshi. Amma gashi kin ɗan yi waƙa cikin wasu 'yan sakwanni, gashi tana ɗauke da wasu abubuwa masu ma'ana. Kuma duk lokacin da ake maganan toshi, musamman ma a ƙasar Hausa, ana maganan wato aure kenan. Wannan wani saƙo ne wanda yake haka a dunkule.
Sosai kam.
So lallai wannan waƙa na san ta ƙayatar da masu kallo, wanda yake kuma duk wanda yake buƙatan wannan waƙa zai iya zuwa ya lalibe ki, kuma za a iya samun ta kai tsaye ko?
Za ka iya samun ta kai tsaye, za ka iya samun ta a YouTube channel ɗina, a TikTok channel ɗina, a duk dai irin platform saka wanda nake using, ina using Ummi BY nake using. In har kai searching ka sa Ummi BY za ka gani.
To na'am, to Ummi BY, in na ƙara dawowa gare ki a game da wannan sana'a taku ta shirya fina-finai. A so da dama za ki ga a dole duk gurin da kake kakan samu wanda ka fi shakuwa da su. Shin a ɓangaren a wannan sana'a, wannan masana'anta ta Kannywood, shin a ɓangaren mata akwai wanda kike da kusanci da su, musamman waɗanda suka shahara a wannan masana'anta?
Eh, akwai wanda nake da kusanci da su. Kamar misali ina da kusanci da Fati Keke, ina da kusanci da Tima Yola, ina da kusanci da Sadiya sosai, sai kuma Ummi Karama.
Na'am. Na'am. To duba da cewar wato misali wannan kamfani na shirya fina-finai wato na Kannywood, a wato wani kamfani ne wanda yake cewar ya shahara ba wai a arewacin Najeriya ba, har a duniya ma ya zama wato abin misali, irin mutanen da wato ya samar da su, wanda yake cewar zaki ga har yanzu an kai ƙarfin Kannywood ya kai matsayin da yake yakan samar da mawaka, yakan samar da wato manya-manyan jarumai, wanda yake zaki ga har ƙarfinsu ya kai ga ko talla ɗan takarar shugaban ƙasa zai yi, sai ki ga sai an je wannan masana'anta an nemo wani, an nemo wani.
An nemo wani wanda ya
In kika ga irin waɗannan abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan, ya kike ji ke a matsayin ki ta jaruma wanda yake misali ko za ki fatan ki kai ga wannan mataki, ko kuma kasancewar duk sana'an kuɗi, ke ya kike ji?
A ina jin daɗi mana, ai abin alfahari ne ya kasance ɗaya daga cikin ku ya samu cigaba, kuma ya kasance tun ana tafiya ai wata rana in da rai da rabo za ta zo kanka.
Haka
Ina jin daɗi sosai da sosai.
Na'am. To ya kike kallon misali tunda wannan kamfani yana da mazauni a Kano, ya kike kallon alakan wannan kamfani da wato gwamnatin jihar Kano, yanayin da take lura da shi ko kuma take ba da gudunmawa ko kuma wasu abubuwa?
Gaskiya gwamnatin jihar Kano tana ba da gudunmawa sosai a harkan Kannywood, sannan kuma ana kuma tsarkake abun iya yanda addini ya tanadar.
Na'am.
Suna iya ƙoƙarin su gaskiya tsakanin da Allah, kuma a wannan fannin suna iya ƙoƙarin su.
A kwanakin baya ne aka gama cewa ɗaya daga cikin wannan masana'anta wato Abba El Mustapha an ɗauke shi an bashi wannan hukumar ta tace fina-finai.
Sosai kam, sannan kuma gwamnatin tarayya kuma ta ba ma Sarki Ali Nuhu ita ma shi ma.
Diya kika ji?
A na ji daɗi wallahi, I'm very proud of it.
Dukansu duk wanda yake kallon fina-finai daga kusan shekara 23 ko da huɗu ko da biyar, waɗannan ba baƙin fuska ba ne wanda Ya za ki kwatanta nagartansa a wannan hukumomi?
Ba baƙin fuska ba ne. Gaskiya tsakani da Allah, har ga Allah, Ali Nuhu yana da nagarta sosai, haka zalika Abba El Mustapha yana da nagarta, saboda dukkansu mutane ne na gari.
Na'am.
Dukkansu wallahi tallahi mutane ne na ƙwarai.
Na'am.
Sannan kuma suna da tausayi da taimaka ma na ƙasansu. Kai ni ban ma san ma da yanda ma zan misalta su ba.
Na'am.
Tsakani har ga Allah.
Na'am.
Mutum ne kafin ka je ka same shi, kafin ka kusanci mutum ne za ka yi tunanin wani abu. Amma da zaran ka kusance su, kaga lokacin ina baya baya ban san halin su ba. Amma menene da Allah Ubangiji ya kai ni na je muka haɗu da Sarki Ali Nuhu, wallahi tallahi kai idan yanzu sarki zai wuce yana gani na zai ce ya Ummi daga ina? Abba El Mustapha shi ma haka zalika.
Na'am.
Duk suna da mutunta mutane. Kawai abin da sarki baya so, bai so mace ta zama irin ballagaza ake cewa ne haka mara kamun kai.
Eh.
Baya so.
Baya buƙatar irin wannan.
Baya so ma. Kawai in kin zo waje kama kanki. Ki Kama kanki, ki san me ya kawo ki, ki business ɗin da ya kawo ki.
Ki san me ya kawo ki.
Amma ya ga mace baya so, ya ga mace tana gargara, maza nan maza nan, baya so. Baya so gaskiya, yanda na gama karantansa.
Na'am, to duba da cewar yanzu sun shiga gwamnati tsundum. A wasu shekarun baya an taɓa yunkurin a kawo wato wani dandali wato na 'yan shirya fina-finai daga gwamnatin tarayya, sai kai ga ya samu togaciya misali da ake danganta daga malaman Kano. Shin kina da wani kira gare shi wanda ke ganin cewar wannan daman da aka so a yi amfani da ita a baya yanzu kamar ko za ki iya kira gare shi misali a ce ya kai ga kun samu wannan daman, wanda wasu suna kallon wato masana'antar shirya fina-finai wani guri ne mai girma, ba wai sai mutum ya fito a jarumi shine ke tunanin da ya ce a'a, akwai wanda suke ɗaukan hoto, akwai wanda suke ɗaukan bidiyo, akwai waɗanda suke kina kallon cewar shi wannan masana'anta wani guri ne da yake yana rage ma gwamnati aiki domin yana samar da wasu aiki?
Sosai, komai akwai sound. Sosai kam, domin matasa suna samun aiki sosai. Yana ragewa saboda menene?
Mm.
Kamar mutum ne yana zaune yana zaman banza. Aka ce mishi zo nan ka yi abinci, ci abinci, ko sharan nan aka ce zo ka share nan wajen a dinga biyan ka, wallahi an taimaka maka. Ba za ka zauna liability ba.
Na'am.
Ba za ka zauna liability ba. Duk wanda yake masana'antar nan yakan samu taro da ɗan sisinsa wanda zai rufa ma kanshi asiri.
Mm. Na'am.
Har ma in Allah ya azurta su ya hore masa ya taimaka ma wani.
Mm.
Kako ai an taimaka. Kuma shi wannan wajen da aka buɗe, inda a ce an bar shi, ni a nawa tunanin, a nawa ra'ayin, taimakawa ne ba ga ɗimbin mutane ma.
Mm. Mm.
Ga ɗimbin mutane taimako ne. Kuma za a ƙara samun experience sosai, sannan kuma za a ƙara samun abin yi. Abin yi, ka gane Hausan abin Hausa na?
Mm. Mm.
Abin yi zai ƙara yawaita.
Na'am, ayyukan yi.
Ayyukan yi zai ƙara yawaita.
Mm.
To amma kuma ka san kowane ɗan adam da irin fahimtar da Allah ya yi masa.
Haka yake.
Su sun san me suka hango da ya sa suka yi maganganu suka ce a ba su amince ba.
Mm.
Amma kuma akan maganganun da suka yi wannan fa babu hujja.
Na'am.
Saboda ɗa ne ko a cikin gidan uwarsa ya ga damar lalacewa, a ɗakin uwarsa ya ga daman ya lalace, zai lalace.
To ba sai ya je wannan guri ba.
Ba sai ya je wani waje ba. Ai babu lalatacce a industry sai wanda ya mai da kanshi lalatacce.
Mm. Shirinmu dai
Dama in ka ga mutum ya zo kawai dama.
mun taɓa fira da wani babban jarumi a wannan gurin na mai wannan tambayar da muke, sai ya ce ai duk wanda ka gan shi a wannan guri ya lalace to dama can a lalace yake.
Sosai kam.
To wannan magana nashi haka take.
Sosai kam.
Mm. To duba da cewar akwai waɗanda wato suke ma kallon 'yan shirya fina-finai a matsayin wato wani abu kamar abun ƙyama ko waɗanda suke ɗauko al'adan wasu ko na makamancin haka waɗanda suke wannan abu wato rashin ƙila ko shigowa masana'antar ne da ba sa shi sa ƙila ko a ne suke kallon wato yawanci za a ce ɗan fim kaza ko ɗan fim kaza.
Kawai son zuciya ne da kuma mugun hali. 'Yan kudu ana musu haka?
Mm.
Ai su suna prouding da shi.
Na'am.
Ka san duk abin aka haɗa da Bahaushe fa a yi haƙuri fa. Duk abin aka haɗa da Bahaushe sai an samu matsala.
Ko?
Su kawai gani suke kawai su they are always right.
Mm.
Ka gane Hausa abun?
Eh, na gane.
Kawai gani suke su they are always right. Duk abin da wani zai yi in ba su suka yi ba bai yi ba ne.
Na'am. To Ummi BY, a wannan sana'ar naki na shirya fina-finai, shin kina da wani buri wanda kike so Allah ya kai ki wannan matakin?
Ina da buri wanda nake son Allah ya kai ni ga wannan matakin.
To yau. Eh.
Amma kuma ko mutum yana da buri sai Allah ya nufa.
Mm. Haka yake.
To ni dai babban burina a cikin wannan harka na industry shine Allah Ubangiji ya sa ni in ɗauka idan na samu na wadata ake cewa kenan ko?
Mm. Mm.
Na wadata in taimaka ma na ƙasa da ni waɗanda suke neman taimako sosai da sosai.
Mm. Wato ki tausaya ma na ƙasa.
Yauwa shine ni babban burina kawai taimakon na ƙasa da ni.
Mm. Na'am. To kin ce kina shirya fina-finai sannan kuma kina waƙa. A kin ɗan mana wata waƙa wanda yake cikin minti 1 tana ƙunshe da wasu abubuwa dan na ji kin ɗan jejjero wasu abubuwa haka da sauransu. Kuma ɓangaren waƙan kin ce har na siyasa kina ɗan taɓawa. Shin akwai ɗan wani baiti ɗaya da zaki iya mana wanda ƙila ko zai ya zo miki a ƙwaƙwalwa yanzu?
don a ƙara nishaɗantar da wato masu kallon mu a daidai wannan lokaci.
Najeriya sai Bola Ahmed Tinubu, gaba maliya Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya. I'm sorry.
To masu kallon mu dai, kuna tare da sashen Hausa na Kaftan TV Hausa a cikin wannan shiri namu na Mu Shakata, wanda a yau muka amshi babban jaruma daga masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wato a Ummi wato Biwa. Yanzu mu je hutar ba lokaci, idan muka dawo shirin namu zai dora. To masu kallon mu, barkamu da dawa daga hutun rabin lokaci. Ummi BY, kina cikin rera ma wato shugaban ƙasanmu na Najeriya Bola Ahmed Tinubu, sai kuma muka tafi a wato hutun a rabin lokaci. Za ki ɗora ne daga inda kika tsaya? Ko wanda kika ɗan rera ya riga ya wadatar da masu kallon mu?
Wannan karin waƙa ne wanda na yi.
Kuma kin san menene? Faɗuwa ne zo daidai zama. Gashi Tinubu ne ke ambata, gobe ne zai cika shekara ɗaya karagar mulki.
akan kujerar
Za mu so a ce ma da wakan ta kai irin minti 5 ko minti 10 nan ne, za mu baki dama ki ta kawai ki ta waƙe mana shugaban ƙasar mu a daidai wannan lokaci, dan gobe yake Na'am.
ciki. Wannan ba matsala ba ne ai.
To duba da cewar wato kina shirya fina-finai, sannan kuma wato kina waƙoƙi ta ɓangarori da dama. Shin shi wannan ɗan gajeren bidiyon da kuke wanda ake kira na comedy, akwai ɗan wani action ko in ce akwai ɗan wani abu wanda zaki ɗan tunawa yanzu wanda yake duk da zakin ba da fet da masu kallo za su iya neman ki ko su lalibe ki, ko ba wani abu da zaki iya tunawa wanda
Akwai abin da idan na tuna kan bani dariya sosai da sosai. Ɗan ɗana ne ya kawo matan da zai aura. Au, surukata kenan zan ce, wanda ɗana zai aura. Sai ta zo gaishe ni. Da ta zo gaishe ni, ni da ita da ƙaninta suka zo. To ni kuma da mijina muna zaune. Da ta zo, irin ta zo gaida surukai haka, mun tarbe ta, a yarinya sanda zuwa gida, gari gari, iya aiki, ya iyayenku, lafiya kalau mama, dama na zo ne in gaishe ki. Sai na ce gashi ɗan ya fita. Sai ta ce ba damuwa, dama ni na zo ne in gaishe ki. Kanin carab sai ya taso, sai ya dawo inda nake, sai ya zauna. Sai ta ce mishi, kai baka da hankali ne zaka zauna a kusa da mama? Sai ya ce a'a da mama na anti. Ta ce na'am, na gane wannan. Ta ce, ya ce ba ita bace wanda kika yi hoton ta wajen boka a mallake miki ita?
To.
Sai ya kalla mijin na ya ce la Alhaji, kai ma anti ta kai hoton ka wajen boka aka kashe ka, dan ɗan ka ma mama mu ta ce in ta aure shi kashe ta za a yi, za su kashe shi ne su kwashe dukiyan, kuma ma ƙarshen ta ma kuma ka san menene? Kin san menene mama? Na ce ban sani ba. Wannan antin na tana da cutar HIV. Ta ce ai nan ta sa'iu, ta ce inna lillahi, ka cika saka so ki banni mana. A na ce to wallahi tallahi ba zai yiwu ba. Shi mijin yana faɗin a'a ki bari mana, yaro ne, baki san yaro. Na ce yaro baya ƙarya. Duk abin da yaro ya faɗa gaskiya ne. Na ce ba zai taɓa yiwuwa ba. Na ce ya za a yi ina zaune da raina da lafiya na, in bai ga hoton ba zai ce ya gani. Na ce kuma cutan kanjamau, na ce ke ba a gidan nan ba. Na ɗauko kuɗi na bashi, na ce gashi yaro, na gode. Mama ta hana ni karɓan kuɗi, ni da dai ₦100 kika bani shine antinmu ne take zuwa ta karɓo har 500,000 ma, umman mu ba za ta ce mata komai ba wajen maza. A'a, sai ta ƙara kai ba dan ubanka ba za ka bari ba. Yana karɓan kuɗin nan sai ya ce mata anti mu je a kai Sultan asibiti ko ta ce ko su zuwa kai asibiti. Ta bi shi. To ni wannan acting ɗin yaron, acting ɗin yaron da yake yi na kulle kulle na tona asiri shine abin da yake bani dariya idan na tuna.
To shi wannan kina da shi a YouTube ɗinki ne ko wani guri wanda masu kallo za su je su duba?
Ina da shi a TikTok page ɗina, ina da shi a YouTube channel ɗina. Duk ina da shi.
To shin waɗannan gajerun bidiyoyi wani saƙo ne su kuka mai da hankali wajen nusar da jama'a? Nishaɗantarwa ne ko ilmantarwa ko faɗakarwa ko duka ya dai danganta?
Gaskiya mukan miƙa saƙo ga baki ɗaya ne, kaga nishaɗantarwa, ilmantarwa, faɗakarwa duk muna yi. Muna ma yin irin akwai wanda ma muka yi shi akan shaye-shaye ne ga matasa a daina shaye-shaye, illan shaye-shaye.
Duk ba irin wanda ba ma yi.
Duka gaba ɗaya.
Yawa, sannan kuma ana nuna illan damfara, sannan kuma ana nuna ma mata illan ayyuka kaita abubuwa wanda ba daidai ba.
Kuma kin san shi wannan gajeren bidiyo, wannan gajeren bidiyo wanda yake takawa, kin san wani ki ce mai zo ya kalli fim na wajen awa ɗaya, to abu ne ba ƙarami ba, amma zai kai ga manyan mutane muhimmai, sai ki ga wani dan mintunan da ya samu ko a ofis ko a gida zai ɗan duba, dan short Dan short comedy ɗin nan wanda yake ma kusan jama'a, sai ki ga a kowanne in kuka tura shi a wato a YouTube, sai ki ga wani sama da wajen mutum dubunnai wato sun kalla.
Sosai. Za ka ga yana kallon ɗan short comedy haka. Sosai kam.
Yana ilmantarwa, yana faɗakarwa, sannan kuma wato duka gaba ɗaya yana nishaɗantarwa.
Sosai. Sosai kam.
To na ƙara komawa da ke baya, a so da dama wannan kamfani naku na shirya fina-finai wato na Kannywood, shin yaya alakan ku yake da wato masu shirya fina-finai na kudancin Najeriya?
Sosai kam.
Kuna da wani fahimta ko wani alaka ko kuma wani aiki da ke haɗa ku?
Gaskiya ba ko da yaushe ba, waɗanda dai suke da alaƙa da su suna da alaƙa da su.
Na'am.
Kamar su Rahama Sadau, su Amal Umar ɗin nan, sukan je suna yin fina-finai da 'yan Nollywood. Kamar su wa'innan da su Sarki Ali da su Sani Danja, su Yakubu Muhammad, wa'innan da su na fi sani akan cewa suna zuwa, har ma da Rikadawa na matina, shi ma yana da alaƙa, yana ɗan zuwa suna irin fina-finan kudu haka, amma in ban da su a industry babu wasu.
Na'am. To duba da cewar zaki ga so da dama.
Sai dai ni ma yanzu ina so in zama a part of them. Insha Allah.
Ok, to kin shirya akwai wanda misali suka muku hanya ne ko dai kina Na'am.
Eh, akwai wanda ya man hanya. Akwai wanda ya man hanya.
Na'am, kina so zaki fara junewa da su.
Eh, insha Allah bi iznillahi ta'ala.
Na'am, so da dama zaki ga cewar kaman kwanakin baya an ta ganin shahararrun wato 'yan Kannywood, musamman mata ko maza, sai ki ga wannan yayi bidiyo ya zagi wannan. Me yake kawo wannan rabuwa tsakanin ku waɗannan abubuwa?
A'a.
Karancin fahimta ne ko wani abu ne dai na rayuwa?
A'a, abin da ya haɗa da cewa kowa baya son kowa ya ci gaba. Daga ni sai ni. Ka gane irin Hausan abin?
Eh.
Wannan yana bakin cikin ya ga wannan ya motsa ya je wannan wajen, ya fi son shi. Ni dai ni ɗin nan dai ni ɗin nan ne dai.
Na'am.
Wannan bai so ya ga wannan ya ci gaba, kowa kan shi ya sani, to shi yasa kowa za ka gani kowa kan shi.
Kwanaki an hangi wani jarumi Adam Kwanaki an hangi wani jarumi Adam A. Zango ya yi wani bidiyo yake nuna cewar mutanen da ya ɗaga wato ya kai ga in wasu sun taɓa shi ba sa zuwa suna kare shi. Ya kika kalli wannan zance na shi?
A da dai na kalla zancen shi a kaman wannan, amma shi ma yana da babban laifi.
Me laifinsa to?
Babban laifinsa shine ya kamata idan za ka yi taimaki mutum, in za ka yi mu'amala da mutum, ka yi mu'amala da wanda zai san darajanka, wanda zai kare mutuncinka. Amma ka san menene worst part of it? Idan har suka ga wanda yake daraja sai ke mutunta su, wallahi tallahi idan zai kwana yana bin su ba za su yi da shi ba.
Na'am.
Na fuskanci wannan matsalan a wajen shi Adamu. Ka gane Hausan?
Eh.
To saboda haka ka je ka ɗauko mutane waɗanda in ka zo kun zo kun yi abubuwan ku tare, kuma kun zo abu ya zo, kowa waye zai zauna a waje? Kowa zai kama kansa ne.
Mm.
Saboda kowa ya manyanta, kowa ya suna da iyali, kamar misali wanda ya faɗa suna da iyalai, ko ba haka ba misali?
Mm.
Wannan na da iyali, wannan na da iyali, ba kowa ba ne zai so ka zuciya ɗaya, balle kuma har ka je ka fara kawo insu abubuwa a shiga maka gaba.
Na'am.
Kai kwatanta misali ko a gidanku ne, zaka iya samun wanda yake goyon bayan ka, yake taimakon ka akan wasu abubuwa, sannan kuma zaka iya samun wanda baya yi.
Na'am.
Ya danganta da yanayin yadda kai mu'amala da mutanen arziki, yadda ka riƙe mutane.
Mm. Na'am, to duba da cewar zaki ga misali kamar wanda wasu suke danganta cewar ai ko shi ma a baya ana ganin shi da Sarki Ali Nuhu, wanda kuma daga baya sai aka daina wato aka daina ganin su, wasu su ce kaza, wasu su ce kaza.
Ganin su tare.
Shin ba kya ganin wannan abun shi ma kamar ya taka rawa a ainihin abun da yake ta zargi?
To, ni dai abin da na faɗa kamata dini to dan.
Na'am.
Abin da ka yi shi za a yi maka.
Na'am. Wato abin shi ya danganta abin da yake nan shi ma yanzu ake mishi.
Ha to.
To idan misali yanzu cewar so da dama akwai waɗanda za ki ga sukan ɗauki harkan fim sukan fito a matakin
Ai ka mutunta ɗan adam ma yana da daraja.
Na'am. So da dama za ki ga shin shi harkan fim yawanci kukan ɗauke shi ne a matsayin sana'a ko fage ne wanda yake waɗannan gaɓaɓuwa guda uku, ilmantarwa, faɗakarwa, ko duka guda ukun akan cakuɗa su?
To, duk dai wanda zai je ya ce na zaɓi wannan abin shi zan yi, A shi zan ci, a shi zan sha, a shi zan yi sutura, a shi zan yi komai. Sana'a ce. Sai dai a cikin wannan sana'an za ka yi role ɗin da za ka iya faɗakarwa, ka faɗakar da al'umma a ciki har wasu za su iya ƙaruwa da wani abu mai amfani, mai muhimmi. Amma kuma aka zo aka samu akasin haka, ka zo aka baka wani role mara kyau, wani mai ɗan ƙaramin ƙwaƙwalwan zai iya amfani da wannan role ɗin da ka yi mara kyau, shi ma ya je yana ganin kamar wani abin arziki ne, ya je shi ma ya aikata nasa.
Na'am.
To kaga inda ake cewa kenan, in ka faɗakar mai kyau, mutum ya yi amfani da faɗakar wanda ka yi mai kyau, za ka samu lada.
Na'am, so da dama ana kallon ku mata a wannan masana'antar shirya fina-finai, ana musu kallon wasu sukan ɗauki dogon lokaci ba sa aure, wasu kuma ana kallon wasu suna da auren sai su je wato su fito su zo shiga harkan a fim. Shin wannan zargin haka ne?
Gaskiya tsakanin da Allah, ni dai abin da na sani na kuma yadda da shi, komai kadara a rayuwa, aure nufi ne na Ubangiji. Idan lokacin sai ya zo, zai zo, za ka yi. Idan kuma Allah ya ce kana cikin gidan auren yau ba za ka ƙara kwana a gidan mijinka ba, Allah wannan shi ma duk yin Ubangiji ne. Duk mace ta yi aure an sake ta tana fim, ko tana fim ta je ta yi aure an sake ta kuma ta dawo fim an karɓe ta ta ci gaba, ai ba laifi ba ne. Don kuma mace tana fim ba ta yi aure ba, wannan Ubangiji ne ya rubuta mata akan cewa lokacin auren bai zo ba. Mata nawa, mace ɗaya sai kaga ta yi aure mazaje sun kai biyar. Mace ɗaya za ka ga yanzu nan ana sakinta, tana kafin ma ta gama idda wani ya zo ya ce yana son ta, tana gama za a ɗaura mata aure. Ai haka Allah ya rubuta mata, ko ba haka ba? To duk kaddaran ka baka isa ka tsallake ma kaddaran ka ba. A cikin fim din ai akwai matan da suke yin fim din da auren su da kuma izinin mazajen su. To duk mace ta je ta yi aure ko ta an sake ta daga gidan miji ta zo ta shiga fim, wannan ba laifi ba ne, kaddaranta ne. Dama Allah ya ce za a sake ta kuma za ta zo ta shiga.
Na'am. Kin ɗazu kin ba da misali a Rahama Sadau tana ɗan shiga harkan fina-finai na abin da ya shafi 'yan kudu. Yau kuma gashi an waye gari har ana kallon ta a Nollywood ke ko menene.
Sosai.
Shin kina da wannan fatan? Ko za ki ci na ta wanke ne yake kai kai? Eh?
Rahama Sadau Nollywood, Rahama Sadau Bollywood, Rahama Sadau. Rahama Sadau gashi ma an bata mukami a gwamnati ita ma ai.
Gashi an ce ita ma sanatiyar Kaduna ne. Eh, haka ƙwarai kuwa.
Muna musu congratulation ga baki ɗayansu.
Na'am.
To, shi dama a rayuwa komai ana so ka samu ci gaba ne. Idan Allah ya ce za ka yi wani matsayin, duk matsayin da Allah ya rubuta za ka taka, wallahi ba za ka mutu ka bar doron duniya ba sai ka taka wani matsayin. In Allah ya ce muna da rabo, muna da rabo, za mu yi, za mu yi ne.
Na'am.
Amma su dama wannan rubutacce ne nasu. Especially ma in ce Rahama Sadau kaf Kannywood babu kamar ta.
Ana ganin ta tana harkan fina-finai na wato India. Dama can tana ɗan jin yaren su ne ko dai wani abu ne wanda yake cewar in ka sa kanka za ka yi abu?
To ai ka san dama cewa shi abin sa kai ne, kuma dama kafin ma Rahama Sadau ta shiga industry no Kannywood kenan, tunda shi ta fara shiga. Kafin ta shiga industry tana dan show ɗinta a Gamji, kuma ta dama Indian show take yi.
Na'am.
Irin tana entertainment ɗin mutane a Gamji Park haka duk weekend.
Eh, Kaduna.
To Indian show take yi, to kaga dama can tana jin Indian dama tunda a lokacin waƙoƙin Indiya suke hawa ita da wani.
A lokacin.
To a lokacin.
Na'am. To yanzu dalili sai zo aka ce Shah Rukh Khan ko wani ya ce yana so zai kwashi Ummi wato biya zuwa can. Kina ɗan jin Indian? Ko in kika je can duk kin sa akwai abin da yake kuma ka shirya mai in ka je can.
In ka je can ka koya.
Eh, to ana gaya mana wato lokaci yayi.
Ana. Okay.
A shin me kalamanki na ƙarshe ko a cikin saƙon ɗaya ko biyu ko fatanki ga masu kallo a daidai wannan lokaci?
To fata na ga masu kallo shine a koda yaushe Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairin sa, kuma ya ba mu dukkan abubuwan da muke nema na alkhairi, ya kare mu daga sharrin mutum da aljan. Allah ya azurta mu baki ɗayan mu, ya kuma yafe mana kurakuran mu. Sannan kuma ina baran addu'ar ku yawa, ina baran addu'ar masu kallo. Allah Ubangiji ya kawo min mijin aure na gari, ina baran addu'ar ku.
To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci a nan za mu jalin za mu shirin namu ne yau. A madadin hukumar gudanarwa ta Kaftan TV Hausa, sai kuma baƙuwar tamu wato wacce take da suna Amina Abdullahi Adamu, In aka ce Abdullahi Adamu ne sabon ta tsohon wani gwamna.
Ummi BY.
Eh, wanda ake mata laƙabi da Ummi BY. To masu kallon mu, ta roƙe ku, ta ce kusa cikin addu'a, ita ma tana so Allah ya ta da wato da miji na gari wanda yake za ta yi aure, Allah ya ba su 'ya'ya kuma wato masu albarka. To Allah ya amshi wannan addu'a namu. A da nan haka nake cewa a madadin kuma gwamnati Kaftan TV Hausa, ni Yusuf Shoda mutanen Kuran jagun shin a yau nake cewa mu huta lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.